Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri, inda nake gabatar muku da labarai mabambanta daga taskar marubuta daban-daban. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Rashin Dace, wanda Mims Queen ta rubuta. Da fatan za ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban wannan labari. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a babi na farko, inda abokin Abdul ya yi mishi tayin Hafsat ƙanwar shi. Da fatan za ku kasance tare da ni domin jin ci gaban shi. Yana shiga direct fact ɗin Mai Jidda ya nufa. Assalamu alaikum. Oyoyo Daddy, oyoyo. Nan yaran guda biyu suka nufe shi suna tsalle. A Ikram, ba ku yi bacci ba? Why is that? Ya tambaye su. Namijin ne ya yi saurin karɓa. Daddy, har yanzu muna lokacin kallon cartoon ne. Yes Daddy, Ikram is right. Cikin muryarsu wanda dukansu ba baki sosai. Kallon su yayi yana shafa su gwanin sha'awa. Gimbiyar ko tana gefe ta ɗaura ɗaya kan ɗaya. Alright, amma yanzu abin da nake so da ku, ku je ku kwanta haka nan. Kyakkyawan yara na ‘yan albarka, ba su misa mishi ba. Suka yi mai sallama inda ya dafa kan kowannensu ya musu addu'a. Da gudu suka yi hanyar bedroom ɗinsu suna "Mommy, good night." Ɗaga masa hannu ta yi ba tare da ta ce da su komi ba. Mai da dubansa ya yi gunta gaba ɗaya. Mai Jidda shiru ta yi kamar bata ji shi ba. Sanin halinta ya sa bai maimaita ba. Inda ya ci gaba da abin da ya kawo sa. Ina mama? Sai yanzu ka tuna da maman, na zata ai ka manta. Ta faɗa tana ciccin ƙamshi, ita a dole tana fushi. Ya bakin nata? Shiru ta mai. Haba, magana nake miki. To ta yi bacci, sai da na sa aka sayo mata medicine a chemist, saboda matarka yau ta kusa kashe ta. In Allah ya kyauta. Amma ku duka zan ɗau mataki a kanku nan kusa ba da jimawa ba, zan ba ku mamaki. Ba dai zaman lafiya ba ne ba ku so, kun fi so mu yi ta samun baƙin ciki? To mu je zuwa shege kafasa. Nan ya yi faɗan ƙarshe ya koma mata nasiha, amma sam ko a jikinta. Ta yi alƙawarin fasa mai Yasmin ‘yan Ruƙayya baki kowane gun ta ji ita ma idan da kwai daɗi. To good night. Bata ce mai ƙala ba ya fito yana mamakin hali irin na Mai Jidda, sam ba ta ji. Fat ɗin shi ya nufa, yanzu kam an gyara ko ina, sai dai ba irin ƙal ɗin nan ba. Dan dai an turo a ɓoye dattin. A falo ya tadda ta tana kallon series ɗinta na fama. An dawo yawon gantalin da bin mata. A billah, haba Ruƙayya, wai ke me yake damun ki ne? Murguɗa baki ta yi ta mai da kallonta kan TV. Kai Allah sarki. Kulfi da skanda abin tausayi. Tsuki ta ja, girgiza kai yayi ya nemi gefe can ɗan nesa da ita ya zauna. Malam, abincinka na dining. Shi ma bai tanka ba ya ɗau wayarsa ya fara duba Instagram ɗinsa yana kallace-kallace. Sai da aka fi talla ta mai da hankalinta kan shi. Daddyn Yasmin, ko na zubo maka ne? Shi ma bai amsa mata ba. Matsowa ta yi kusa da shi. Magana fa nake maka. Wani irin wari ne ya ji ya ziyarce shi. Matsawa ya yi a hankali. Rabu da ni na ce. Where did you eat? Ka bar ni na yi girki. Gaskiya ba zai yiwu ba. Ci gaba ya yi da abin da yake ba tare da ya kalle ta ba, inda ta ci gaba da jero mashi halin nata. Ganin da gaske ransa ɓace yake sa ta ta tashi ta koma kusa da shi gab da gab. Still wani tsami ne ya mai sallama, amma ya daure. Na ce ba, don Allah ki rabu da ni. Ya faɗa cikin ɗaga murya, ya tashi ya yi ɗaki ya bar ta a falon. Yana shiga ɗakin ya wuce toilet. Ji yake gaba ɗaya hankalin shi ya tashi kamar zai yi amai. A kullum hakan ya sa sam bai son kasancewa da Ruƙayya sam in ba dole ba. Kashe datar yayi ya kwanta. Bata shigo ɗakin ba har sai da yayi bacci mai nisa ta shigo. Murmushi ta yi ganinsa kwance.
Wani irin sha'awarsa take ji a tattare da ita. Za ka mata shi ne. Ta faɗa tana murmushi ta nufe shi gadan-gadan. Kan shi ta hau ta fara shafa shi tana kissing ɗin shi a kumatunsa. Kamar a mafarki ya ji wani irin wari na ziyartar shi. Ya buɗe idanunsa. Tun kan ya buɗe ido ya hankaɗe ta gefe. Ki rabu da ni don Allah. Kar ki sake kusanta ta tunda ke ba za ki koyi gyara kanki ba, ƙazamar banza. Ki dai ƙazama ce. Komawa ya yi ya ci gaba da baccinsa, inda abin ya Rukayya ciwo sosai. Wasu hawaye masu zafi ke fito mata a idanunta. Tana masifar son ta ga Abdul na kusantar ta, amma sam ta rasa me yasa yake wulaƙanta ta, kamar ba mace ba. Nan ta ci gaba da shashshekar kuka, kamar a mafarki ya ji shashshekar kukan nata. Ya buɗe ido sai kawai ya tsinci kanshi da tausayinta, inda ya ba kansa rashin gaskiya, a dole bai kyauta mata ba sam. Kuka kike Rukayya? Ya faɗa cikin muryarsa mai sanyi. Ki yi haƙuri ki yi shiru, ba zan ƙara ba, kin ji ko baby na? Ke ɗin ce na ce ki dinga gyara kanki, amma sam kin kasa fahimta na. Please ki gyara kin ji. Yadda yake mata magana ya sa ta ji wani son shi na ƙara ratsa ta. Insha Allah zan gyara. Ya ji daɗin yadda ta mai maganar. Hakan ya sa ya ce, oya ki je ki yi wanka da su brush ki zo. Bata ɓata lokaci ba jiki na rawa ta da ragadon ta faɗa toilet. Mamaki take bashi. Tana son kasancewa da shi koyaushe, amma ta kasa nutsuwa ta ɗaukar karatun sam. Haka ta je ta yi duk abin da ya sa ta ta dawo inda suka faɗa cikin wani irin yanayi. Don Rukayya gwana ce a wannan fannin sosai, duk yadda za ta faranta mishi ta sani. Hakan ya sa duk ƙazantarta yake haƙuri da ita. Salamu alaikum, Ikram ta faɗa cikin tsamin muryarta, cike da jin daɗi ya amsa. A, bebin daddy ke ce? I daddy, za mu tafi school yanzu. Ina Akram ɗin? Dubawa ta yi ta leƙa. Ta tabbatar ba ta ga Rukayya ba, sai ta matsa kusa da shi. Ta ce, ka san yana tsoron Anti Rukayya, muguwa ce ita da. Ya isa Ikram, kar na ƙara jin haka, ita ma momin ku ce, kin ji ko? Ki faɗa ma Akram ɗin ma, kina ji na ko? Je ki, Allah ya yi albarka ya dawo da ku lafiya. Amin, ta ce tana zumbura baki ta fita abinta. Akram, Akram, da gudu ta ƙarasa tana ƙwalla mai kira ta shiga cikin motar. Akram, da gaske momi ta ce daddy ya fi son maman Yasmin a kan mu duka. Ai na faɗa miki shi yasa ba na shiga gun ta ma in tana gun daddy. Ni ma ba zan ƙara zuwa ba. Akram, Ikram, ba na hana ku irin wannan maganar ba. Ko zan faɗi ma daddyn ku idan na sake ji. Shiru su duka suka yayin da mamaki ya lulluɓe shi. A ce 'yan yaran da ba su wuce 10 years ba sun san kishiyar uwa da me iyayensu suke. Allah dai ya kyauta. Ya faɗa ya fita da su don zuwa makaranta. Abdulhamid sanin halin matar nasa yasa ya tashi ya haɗa ma kanshi tea ya sha da bread ya fita. Don tabbas ya san ya biye mata to ba zai je ko ina ba. Kukan Yasmin da knocking ɗin part ɗin da ake ne ya tashi Rukayya kusan 11 a.m. Buɗe idonta ta yi, ta ga garin tangaran, ganin baya kan bed ɗin ta yi tsaki, mutum sai sammakon tsiya, tsuki ta ja, ba batun sallah ko wanka, don mijin ya tashe ta da zai je masallaci, amma ba ta yi ba ta koma baccinta. Ko da ya dawo in ya tambaye ta sai ta ce mishi ta yi. Tashi ta yi ta je ta buɗe ƙofar. Haba Ummi, yanzu sai kin tashe ni, me Yasmin ɗin ke so? ‘Yar aikin take nan da aka kawo mata daga ƙauye wadda bata wuce 14 years ba, komai ita ke mata. Anti kuka take ta yi. Oya mu je. Rufe masa ƙofa ta yi ta nufi part ɗinta, tana shiga ta zauna kan kujera ta karɓi Yasmin ɗin. Oya ki je ki kawo abin karyawa. Da sauri Ummi ta je kicin ta haɗo mata, inda tana ci tana ba baby Yasmin. Wayar ta ce ta shiga ringing. Ganin my mom ya sa ta yi murmushi ta amsa. Mamsina ta kaina. Sa phone ɗin ta yi a hands free. Ya daughter ɗina take? To kusan fine dai za a ce mommy. Ki faɗa min me yake faruwa. Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba. Ta kalli inda Ummi take miƙa mata Yasmin ta yi.
Oya, ki je ki yi feeding ɗinta. Feeding ɗin me? Oh mom. Not you, da Ummi nake magana fa. To ina jinki. Gyara zama ta yi bayan su Ummi sun shige kamar tana kallon mahaifiyar tata. Gaskiya Momi akwai matsala har yanzu fa. Abdul bai son kusanta ta. Kwata-kwata ma ko kusa da shi fa bai so na je. Anya Momi ba matar nan ta sa bata gama da shi ba kuwa? Ta ya za a ce miji bai son zama ko kujera ɗaya da matarsa iye Momi? Shiru Momin ta yi tana nazari. Momi, kina ji na kuwa? Wallahi Ruƙayya ina jin ki. Tabbas wannan baƙar matar sai mun tashi tsaye. Wallahi sai mun yi da gaske, da alama ya baki amsa wani canji gunsa bane. Shiru ta yi tana yamutsa fuska. Momi, mutumin da yau na fita girki kuma san bai ko hira da ni ba ko zama inda ma nake. Kar ki ji komai Ruƙayya. Ina ga zan sai da wannan gold ɗin da kika sayon a Dubai na kai gun wannan malamin da na miki bayani. To duk yadda kika yi Momi. To da wuta an jima zan kira, kin ji ko? Bye Momi. Tana ajiye phone ɗin ta yi murmushi. Yes Momi na za ta gama mun da ke Mai Jidda, wallahi za ki sha mamaki na, ba da ni kike kishi ba. Nan ta yi ta surutunta. Ummi, na'am. Ummi ta amsa da ƙarfi ta fito. Kin ga ajiye ta zaki ki leƙa min me matar nan take. Da sauri Ummi ta miƙa ta ta fita don zuwa ganin gulma, sai dai ta yi rashin sa'a. Tana fita ta ganta ta fita da mota. Da sauri ta dawo ta sanar ma Ruƙayya cewar Mai Jidda ta fita. Salamu alaikum, in shigo ko na koma? Da sauri Hanifa ta amsa. Haba anti, ki shigo mana. Shiga Mai Jidda ta yi ɗauke da afi. Zama ta yi a kan kujerar inda Hanifa ta shiga gaida ta. Hafsat ce ta fito daga ɗaki jin maganar Mai Jidda. Oyoyo anti. Zaro ido Mai Jidda ta yi. Yaushe kika zo Hafsina, shine baki sauka gidanmu ba ko leƙe? Wallahi anti jiya na zo. Nan Hafsa ta gaida Mai Jidda inda ta ɗau afi ta yi ciki abinta. Aiko Hanifat ƙafata ƙafarta, don wallahi ba zan bar miki ita ba a gidan nan sam. Dariya su duka suka yi, ai kun fi kusa wallahi, ku gaishe su. Dariya dukansu suke. Hanifat, gidanmu dai kin daina zuwa sam yanzu, me yasa? Zan zo insha Allah anti. Mai Jidda da su Hanifat suna da dangantaka don su duka cousins ne, amma kamar yadda Hanifat suke da Abdul to haka suke, duk kakanninsu ɗaya. Sai dai baban Mai Jidda ba mamansu ɗaya da babansu Hanifat da Hafsat ba, ‘'yan uba ne, yayin da Abdulhamid baban shi da babansu Hafsat kuwa uwa ɗaya uba ɗaya suke. Hafsi, tashi ki ɗauko jakarki mu tafi gida. Gaskiya don na yi missing ɗinki sosai. Murmushi Hafsa ta yi sanin yadda Mai Jidda ke bala'in ƙaunarta, har abin kan ba Hanifat mamaki irin kusancinsu. Anti wallahi na so na biki, amma ki yi haƙuri zan shirya gobe ko jibi zan zo. Dariya Mai Jidda ta yi, wai ni zaki mawayo ko Hafsi? Girgiza kai Hafsat ta yi. To shikenan ina jiran ki. Amma make sure to keep your word please dear. Insha Allahu anti. Ƙoƙarin tashi Mai Jidda ta fara yi, Hanifa ta buɗe baki tana kallonta. Ban gane ba anti, kar dai ki ce mun tafiya zaki baki ci komai ba. Kallon Hanifa ta yi tana murmushi. Sorry wallahi kasuwa za ni na ce sai na leƙo na ga ‘'yar uwata. Aiko mun ji daɗi anti, ƙila mu zo tare da Hafsat. Wai, Mai Jidda ta faɗa tana zara ido. Ba zai yiwu ba, don ɓata mata lokaci zaki yi ta yi, zuwanta daban in ba gobe zaki zo ba ko jibi ba. Dariya suka kyalkyale da shi su duka suka yi mata sallama, har gunda ta yi fakin suka bi ta tana ɗaga musu hannu. Sai dai Hanifat a ranta tsoro take yadda Hafsat ke shiri da Mai Jidda. Ta ya kuma za a ce Abdul ya auri Hafsat? Ba zai yiwu ba wallahi. Anti miye ba zai yiwu ba? Girgiza kai ta yi don san bata san zancen zuciya fito fili ba. Ba komai Hafsat, mu je ciki. Nan suka shige ciki abunsu. Zaune yake gun a restaurant ɗin yana daddanna wayarsa. Shi kaɗai ne kan kujerar gun zaman nasa. Bambancinsa da sauran 'yan gun. Wata haɗaɗɗiyar budurwa ce ta je.
Ta ja ɗaya daga cikin kujerun bayan ta zauna. Ta cire baƙin glass ɗin da ke manne a fuskarta. Fara ce sol jikinta, after dress ce baƙa wanda ta sa ɗan mayafin shi ta rufe kanta. Ana iya hango matsatsiyar 'yan rigar da ke ciki, red da farin jeans ɗin da take tare da shi. Tsayawa tsara ta ɓata lokaci ne sosai. Har ta zauna kallon shi take, shi kuma Abdul ko ɗagowa bai yi ba, ya duba inda take ba, sai ƙamshin perfume ɗinta da ke ratsa shi sosai. Ganin bai ɗago ba ya sa ta ɗan tsuke ɗan lips ɗinta tare da cinno shi tana yamutsa fuska. "Hi," ta faɗa tana murmushi kamar dole. Gogon ko kallonta bai yi ba, hasali ma bai san da shi take ba. Ganin hakan ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba. "Haba Abdul, ya za a maka magana ka share?" Still dai shirin ya mata. Sun jima a haka can ya ɗago ya kira waiter ta kawo mai drink. "Please barista, aiki na na bari na zo ganin ka fa." Sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta ba tare da ya ce mata komai ba, ya mai da kansa zuwa ƙasa. "If not for the case, wallahi, I won't waste my time coming here, but it's not your fault." Tashi ta yi cike da ɓacin rai ta ja 'yar handbag ɗinta mai kyau da ɗaukar ido za ta tafi. Har ta ɗan wuce sai ya dakatar da ita. "Anyway, it's my fault. Dan maybe ba a koyar da ke sallama ba a gida." "Dakata," ta faɗa tana ɗaga mai ɗayan hannunta. "Kar ka raina mun wayo. Banda dole kai ɗin waye? Who the hell are you? Who stand for you a garin nan?" Shiru yayi yana kallonta, ganin yadda cikin ƙanƙanin lokaci ta jawo hankalin mutane kansu. Daga ganin ki baki da tarbiyya da kan ya ƙarasa magana ya ji saukar ruwa kan shi, wato drink ɗin da ke cikin glass cup da ya zuba yana sha ta ɗauka ta watsa mishi. Tashi yayi da sauri yana kallonta, yayin da jama'ar da ke gun wasu suka yo kansu suna bashi baki. Kankace mai ta fice abinta, jujjuya key ɗin motar da ke hannunta take, har ta ƙara gun wata tsaleliyar mota. Ta shiga abinta tana turo ɗan lips ɗinta. Amina kenan. Yarinya ga kuɗi ga aji, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga kyau kai ka ce ita ta yi kanta, hakan yasa take abin da ta ga dama. Dan ƙareren gidanta tun tunkara ta yi hon, take mai gadi ya buɗe mata, ta danna kai da gudu kamar wacce ake bi. Tana fakin ta nufi ciki gidan, ƙato ne ga kyan gaske. "A'a babyn daddy, har kin dawo? How was the meeting?" Bata ɓata face ta yi tana cinno baki. "Why are you squeezing your face?" "Mommy, you won't believe what happened." Zama ta yi kusa da momin nata. "Ina jin ki baby na, tell me." "Mommy, ina jin kishi." "Kai ku kawo ma baby na ruwa." Wata ce daga ciki ta amsa. Bata ɓata lokaci ba ta fito. Baka ce ‘yar dattijuwa, ba wata tsohuwa ba ce amma kuma ba yarinya ba. Kana ganin ta zaka fahimci mai aiki ce a gidan. Kawo ruwan ta yi ta shiga zuba mata tana miƙa mata. Ta karɓa ta yarda glass cup ɗin ya fashe. Sai da matar ta ɗan tsorata ta yi baya. Momin kanta ta ɗan tsorata da abin da ta yi. "What the hell? Ba na hana ki in na ce ki kawo ruwa ki zuba ba?" Jikinta na rawa ta durƙusa. "Ki yi haƙuri baby, ba zan kuma ba, wallahi na manta ne. Me kika kira ni?" Kasa magana matar ta yi jikinta na ɓari. "Haba gaje, me yasa baki ji ne? Tunda ta ce miki ba ta so ai dai sai ki kiyaye ko?" "Hajiya, insha Allahu zan kiyaye." Tana faɗa ta kuwa kwasa da sauri ta koma inda ta fito. Tashi baby ta yi. "Mommy, bana cikin mood ɗin, an jima kyaji." "To baby, je ki huta." Wayar momin nata ne ya shiga ringing. "Hello, ranka shi daɗe." Shiru ta yi tana saurara a can ɓangaren. Asha, wallahi ban san ta yi hakan ba, wata zan mata faɗa, za ta koma ta gan shi anjima. Shiru ta kuma yi da alama mai maganar is very important. Duba da yadda take ba shi haƙuri. Sun jima a waya daga bisani ta ajiye wayar. "Oh baby, dama abin da kika aikata kenan, na banu. How can zan ƙara yarda ki je ki ƙara ganin shi?" Ta faɗa tana tunanin yadda za ta kare 'yar lelen tata. "Duba barista, Na fahimci abin da yarinyar nan ta maka cikin mutane ya yi yawa, amma abin da nake so ka yi shine ka yi haƙuri, kar ka ajiye case ɗin nan please, saboda mahaifinta mun jima tare please. Shiru Abdul yayi yana juyi kan kujerar tasa, san baya ma jin wasu daga abin da Kabir ɗin ke faɗa, banda hasko abin da ta mishi ba abin da yake tun da yake mace bata taɓa wulaƙanta shi ba ko ci mai zarafi ba irin na yau. Kana saurara ta kuwa? Ganin dai a wannan lokacin ya ɗau zafi ya sa Kabir jawo wata kujerar kusa da shi. Taɓa shi ya yi da ƙyar ya lallaɓa shi ya yarda. A nan zan dakata a cikin Rashin Dace babi na biyu. Sai mu kasance tare da ni da ku a cikin Rashin Dace babi na uku. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labarin idan mun ɗora.